Ina nuna maka rayuwa daki daki. Ita rayuwa kamar karatun littafi ne. Yau in ka buɗe wannan shafi kai nazari, gobe ka buɗe wannan shafi kai nazari ɗan ajaga. Duk yanda nake nuna maka ka kasa ganewa. Kar ka manta fa, ɗumin ciki na ka sha, na haife ka, ko ba komai akwai haƙƙi tattare da kai a tsakani. Ka ki gane haka.
Umma na, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, na riga na san na aikata kuskure. Duk mai son gamawa lafiya in dai bai bi iyayensa ba, wallahi ba zai gama lafiya ba. Aya ce guda akan iyaye. Wa adi'ullaha wa adi'ur rasula wa bil walidaini ihsana. Ki yafe min in Allah yadda wannan shine na ƙarshe. Kin san mutum in yana kan ƙadami, duk abin da za a gaya mai ba zai gane ba, amma yanzu i
Ƙadami. Ta talaka ina ka ga ƙadami, baka aje ba, baka baiwa wani ajiya ba, ba abin da ka tara.
Ki min aikin gafara, ki yafe min, ba zan sake ba in Allah yadda wannan shine na ƙarshe. Kuma daga yau aiki aikenki ko kwana zan iya miki aiki, kayan ki ma ni zan dinka wankewa.
Mamaki kake ba. Ga ka a haka kamar gaske. Kamar gaske, kamar ba ni da kai muke faɗan faɗa ba. Na bi iyayena wallahi ban musu haka ba. Ina rasa inda ka ɗauko wannan ɗabi'a. Au, ko da yake wurin tsoho, Allah ya mana aikin gafara. Na manta.
Wanda nake so.